إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 4 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2022 miladiyya. A jiya mun fara karatu game da abin da ya shafi layya, wanda muka ji menene ma'anar layya, kuma muka ƙara tsokaci akan falalan wa'innan kwanaki 10 wanda layya take zuwa a cikinsu. Muka faɗi falalan yin layya, muka faɗi falalan yin amfani da yankan da kai don neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muka yi magana akan wajibcin sanya ikhlasi, tsarkake niyya, a yi saboda Allah. Muka ji kuma menene hukuncin yin layyan, wajibi ne ko ba wajibi ba ne, da maganganun da malamai suka yi. Muka ji hukuncin layya akan matafiyi, sannan muka ji hukuncin layya akan wanda ake bin shi bashi. Muka ji kuma hukuncin layya akan wanda zai ci bashi dan ya layya. Muka ji haramcin cire farce ko wani gashi na jiki idan mutum zai yi layya. To inda muka tsaya shine da me ake yin layya, mun fara lokaci ya yayi. Amma kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi da aka rubuta jiya wanda da su za mu fara insha Allahu. A takarda ta farko mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, tambaya na game da aske gemu ne. A dokan soja ba za a aje gemu ba, kullum sai mutum ya yi aski. To ya zai yi da wannan idan zai yi layya? Babu komai, wannan sai a sa shi a cikin wayanda suke da lalura. Babu matsala insha Allahu, kuma Allah maɗaukin sarki zai duba niyan shi kuma zai ba shi lada cikakke, domin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah maɗaukin sarki baya ɗora mare sai abin da zai iya. Kuma shi addinin musulunci koyaushe ana duba maslaha da mafsada. Duk abin da addini zai shar'anta sai an duba menene maslahan shi a wurin kai da za ka yi aikin, menene kuma mafsada, menene barna. To duka wa'innan abubuwan musulunci yana dubawa. Wanda doka ne yana aikin jami'in tsaro ne, to wannan babu laifi idan ya yi aski din insha Allah. Allahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta gaba, mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya kara ilimi da basira, amin ga baki ɗayanmu. Shin malam, za a iya yin haɗaka wajen yin layya? E, za a iya yi. To amma tambayan shi na biyu sai ce, wato mutane su haɗa kuɗi su sayi rago don yin layya. A'a, za mu zo a kan shi insha Allahu. In rago ne ba a yadda ba, rago yana isan mutum ɗaya ne ko mutum ɗaya da mutanen gidan shi. Amma wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, a'a, sai dai in sa ko saniya ko raƙumi ko taguwa, wannan ya halatta a yi haɗaka a cikinsu. Amma idan ba su ba, ƙananan dabbobi mutum ɗaya ne da mutanen gidan shi, wanda karatu zai zo kai insha Allahu. Amma mutane da yawa sai su haɗu su sai rago, a'a, sai dai sa ko saniya ko raƙumi ko kuma taguwa. Sai mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ma albarka, ya ƙara mana gabaki ɗaya. Tambaya na kamar haka: mutum yana iya yin yanka ya raba ragon kashi biyu ko uku ya bayar da shi, ba sai ya kasa shi da yawa ba, a rarrabe ko a rarraba? Eh, babu laifi, mutum zai iya yin haka. Duk da cewa shari'a wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ji shine a ƙarshen karatunmu.
Ya mutum zai yi da naman layyan da ya yanka? Wannan ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, amma an mutum ya koyi da shi a yayi. Wannan babu laifi in ka raba kashi biyu ko kashi uku ka bayar, wannan babu laifi insha Allah. Sai tambaya ta biyu ce, malam, ya niyyan yankan layya yake idan mutum zai yi da shi da matan shi? A lokacin da ka zo yi sai ka ce, ya Allah, wannan da ni da iyalaina ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Na farko sai ce, Allahumma haza minka wa laka. Ya Allah, wannan kai ka bani, kai ka hore mun, kuma daga gare ka yake, kuma gare ka zai koma. Na biyu kuma sai ya ce, ya Allah, wannan da ni da mutanen gidana ne. A hazihi minni ko anni wa an ahli baiti. Ce ya Allah, wannan da ni da mutanen gidana. Shikenan, ba wata niyya ta musamman. In ka faɗi wannan shikenan, ko a zuciyanka ka faɗa ka ayyana wannan yayi. Sai ka ce bismillahi Allahu akbar, sai ka yanka. Sai takarda ta gaba, mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum. Allah ya kara wa malam daraja, ilimi da fahimta, ya kara mana baki ɗaya. Tambaya na shine, menene hukuncin wanda ya yi layya sai bai yi sadaka da wani ɓangare na naman ba, wato ya ɓoye naman sai ya cinye shi duk shi kaɗai daga ƙarshe? Allah ya baka gidan aljanna, amin, tare da mu dukkanmu. Babu laifi ya yi layyan shi duka ya cinye duka, babu wanda zai ce ya yi laifi, nashi ne, sai dai bai samu ladan kyauta da sadaka ba ko? Eh, amma ba za a ce layyan shi ba ta yi ba. Ya yanka abin shi ya cinye abin shi, shikenan, babu komai. In yayi saboda Allah kuma zai samu ladan layya. Wannan babu laifi. Sai takarda ta gaba, mai tambaya yake ce, assalamu alaikum. Allah ya kara wa malam basira, amin, tare da mu gaba ɗaya. Ce malam, ragon da aka halicce shi da wani aibu, ya ce defect kaman bolex kenan, sai ce za a iya yin layya da shi? A'a, in akwai wani shi ba za a yi da shi ba. An fi son ka ba Allah Maɗaukakin sarki lafiyayye. Kaga ya faru a kissan Habila da Ƙabila, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kowa ya ba da baiko, ya ba da wani abu. Sai shi wancan ya ba da mai kyau, wannan kuma ya ba da mara kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Kuma Allah Maɗaukakin sarki shi tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. In akwai mai kyau wanda bai da lalula, bai da uzuri, shi a bai da wani tawaya, shi aka fi so a yi layya da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan sai a bar shi kawai. Wanda ya kamata shine wanda yake lafiyayye, wanda za mu ji wani irin aibi ne aka yi sauƙi a kan shi, wanne ne kuma ba a yi sauƙi a kan shi ba. Wannan mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Ce malam, Allah ya kara albarka, amin, ya kara mana baki ɗaya. Malam, mace mai haila za ta iya layya? Ya maganan tsefa gashin kanta wajen yin wankan tsarki kafin ranar sallah misali kenan? Babu laifi, babu laifi. Wani ya yi irin wannan tambayar jiya da muka gama karatu. Wannan babu laifi, babu komai. Za ta tsefa kanta, babu komai. Ko da gashi ya zuba, babu komai, insha Allah tana da lada. Domin wancan shi sunna ne, wannan kuma wajibi ne za ta yi. To za a gabatar da na wajibi. Babu laifi ta kwance kanta ta yi wankan tsarki, kuma za ta samu ladanta insha Allah. Wanda mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya kara basira, amin, tare da mu gabaki ɗaya. Ya ce yaya galayya sai kuma matana ta haihu, wanne za a yi? Bisalam. Shikenan sai ka yanka ma yaron ko yarinyar ragon, shikenan kawai. Shi ne za ka gabatar. Wannan shi layya in baka yi ba babu komai a kanka. Ga rago an siyo kuma sai aka yi haihuwa, shikenan sai a fasa layya. Sai a gabatar da suna. Wannan shi ne ya fi, domin haƙƙi ne akan uba wannan yankan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa yaro ana jingine shi zuwa ga yankan da ake mai, yana iya ta hanyar wannan yankan zai samu albarka a rayuwarsa. Don haka yin yankan yana da mahimmanci sosai. To sai ka bar layya ka yi wancan. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan Yana da alaka da maudu'in kuma bai da alaka. Muna ce yana da alaka tun da ya ce ya mutum zai samu albarka a cikin rayuwarsa. To ga muna lokaci mai kyau, yake cewa assalamu alaikum, Allah ya kara maka lafiya da nisan kwana tare da mu baki ɗaya mai amfani. Ga tambaya na kamar haka: wani hanya bawa zai bi don samun albarka a rayuwarsa? To ga lokuta nan Allah Maɗaukakin sarki yana ta ba mu kyautansu, kuma muna raye muna numfashi, sai amfani da su wurin bautan Allah Maɗaukakin sarki. Sannan musamman idan iyaye suna raye a kyautata musu, shine rayuwa sai ta yi albarka. Duk wanda yake kyautata ma iyaye su yi mashi addu'a, to rayuwar shi za ta yi albarka insha Allah. Kuma ya nisanta daga zaluntar mutane, wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma rayuwa albarka. Mutum ya yi amfani da wa'innan kwanakin wurin yin addu'o'i, wurin yin karatu, wurin yin istighfari, tasbihi da makamantansu, wannan sai ya sanya rayuwar shi ta yi albarka. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan su ne tambayoyin da aka aiko jiya bayan mun gama karatu insha Allah. To sai karatunmu na yau. A jiya mun kawo aya a cikin suratul nam. A wannan sai gobe. Assalamu alaikum malam, mutum zai iya yanke farce da aski bayan an sako idi, bayan ya yi wanka? Ya yi yanka ne? Ok, bayan ya yanka, eh shikenan ai. Da mutum ya yi yanka sai ya je ya aski. Eh, sai ya je ya aski, wannan ya yanke farcen shi. Wannan shine sunna dama insha Allah. Sannan za mu yi bayani, ana so mutum ya ci daga cikin abin da ya yanka. Eh, an so haka din, in hakan bai samu ba babu komai. To mun kawo aya a cikin suratul an'ami ko? Ina ga aya ta 143 da aya ta 147 da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana wai dabbobin nan da aka ce a yi layya da su wasu irin dabbobi ne. Kafin nan amma malamai sun kasu kashi biyu wurin magana na abin layya ɗin. Mun ce muna kawowa ne saboda kar mutum ya je wani wuri ya ji wani fatawa daban. Ya kamata ka san su gabaki ɗaya cewa akwai wanda shi ya yadda ma har da zakara za a iya yin layya. Kuma manya-manyan malamai. To kar ka ji wata rana wani ya faɗa ka ce a'a ya haka. To akwai wanda ya yadda a haka shi. To malamai sun kasu kashi biyu a wurin da me za a yi layya. Da farko dai aya da muka karanta a cikin suratul an'ami, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa samaniyata azwaj min ad-da'ni sinaini wa min al-ma'zi sinain qul adh-dhakaraini harrama am al-unsayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unsayayn nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Sai ce wa min al-ibli sinaini wa min al-baqari sinain. Wannan su ne guda takwas. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dabbobin ni'ima da ake magana jinsi takwas ne, ko kuma su ne guda takwas. Sai ce min ad-da'ni sinain, daga cikin tumaki akwai guda biyu, shine rago da tinkiya. Wa min al-ma'azi sinaini, su kuma awaki aka ce akwai akuya akwai kuma ɗan taure, kaga huɗu kenan ko. Sai a aya ta gaba sai ce wa min al-ibli sinain, a cikin raƙuma ma akwai guda biyu, akwai raƙumi akwai taguwa. Sai ce wa min al-baqari sinaini, a cikin shanu akwai guda biyu, da sa da saniya. Wannan su ake kira bahimatul an'am. To malamai sai suka kashi biyu. Malam ce ikhtalafa ahlul ilmi bimadha takunu al-udhiyya ila mazhabaini. Malamai ma'abota ilimi sun yi saɓani ko sun kasu kashi biyu, mazhaba biyu, wurin da me da wani irin dabba ne za a yi layya, da wa'innan da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo guda takwas ɗin nan, ko a'a da dukkan wata dabba da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta a ci. Al-mazhabul awwal, mazhaba na farko suka ce la tasihhu al-udhiyya illa bi bahimatil an'am. Layya ba ta taɓa ingantuwa sai da wa'innan guda takwas ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo. Wa hiya al-iblu wal baqaru wad da'an wal ma'az. Wannan shine jamhurin malamai suka tafi, kuma suka kafa hujjoji da ayin da muka kawo da kuma aya a cikin suratul hajji da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa likulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma mun sanya mata abin yanka.
Dan me? Liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, dan su ambaci Allah madaukakin sarki a cikin abin da muka azurta su da shi na dabbobin ni'ima. To wa'innan su ne malaman farko, mashaba na farko. Wal mazhabu Thani, su kuma kashi na biyu sai suka ce tasihhul udhiyya bi kulli haywanin, suka ce su layyata halatta a wurinsu da dukkan dabbobi, yu'kalu lahamihi, wanda ake cin naman, min dhi arba'in, mai kafa huɗu ne, au irin ko tsuntsu ne, kalfarsi, ya ce kaman doki za a iya yin layya da shi, wal ibli, da raƙumi, wa baƙaril Wahshi, da saniyar daji ma za a iya yi, waddik, har zakara ma, wasa'ir diyur, da dukkan wani tsuntsu da Allah ya halatta a ci, wal haywanul halal, da dukkan wata dabba wacce take halal ne, alhalalul aql, wanda za a iya ci halal ne a musulunci, suka ce su za a iya yin ainihin layya da shi. Wane ne wanda aka samu da wannan mashaban? Shine Bilal radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine yake da wannan fahimtar. Saboda an samu hadisi wanda Bilal radiyallahu anhu yake cewa ma kuntu ubali aw duhitu bidik, ya ce ban damu ba ko da zakara ne na samu zan yi layya da shi. To shi yasa sai aka samu wa'innan malamai, su Alhassan bin Salih, su Dawudu Zahiri, su Ibn Hazm az-Zahiri, sai suka ce su kowace dabba kawai. To amma haka ɗin ne? Ce a'a, ba su da dalili, wannan dalilin nasu ba mai ƙarfi ba ne. Al-mazhabul awwal huwa raji, mazhaba na farko, malaman farko su ne wanda suka yi daidai, domin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taba gani yayi da tsuntsu ba ko zakara ko wani naman daji. A abin da ya tabbata shine an gan shi yayi da raƙumi da shanu da kuma ƙananan dabbobi. Wannan shine ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisai suna da yawa akan haka. To ashe kenan da wa'innan jinsin dabbobi guda takwas da su ne ake yin layya. To mun ji dabbobin, sai kuma sinnul udhiyya. Wa'innan dabbobin 'yan shekara nawa ne ya halatta a yi layya da su? 'Yan shekara nawa ne ya halatta a yi layya da su? Suna da bambanci ko dukkan su shekarun ɗaya ne? To malamai sun mana bayani, ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin tabbatar da haka. A na farko shine ba a yin layya da dabba. Na farko adda'anu, rago ko tinkiya, ana yin layya da ma Aufa sanatan kamila, wanda ya cika shekara, ya cika shekara ɗaya cif cif, au ƙarabaha, ko kuma ya kusa shekara. Shine a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo Allah ya ma wani uzuri yayi da rago ɗan wata 6. Da haka wasu malaman ma sai su ce in rago ne ko tinkiya daga wata 6 zuwa shekara 1 za a iya yin layya da shi. Wal ma'azu, su kuma aka a dawo wurin awaki, shine akuya ko ɗan taure, ma Aufa sanatan wa dakhala fi saniya, shine wanda ya cika shekara 1 amma ya shiga ta biyu. Da haka wasu malaman sai su ce ma wanda ya cika shekara 2 ko ɗan shekara 2. Kaga shi rago da tinkiya an yi sauƙi, daga wata 6 zuwa shekara 1 za ka iya layye da shi. Amma aka zo wurin akuya ko ɗan taure, wannan ana yi ne da wanda ya cika shekara 1 ya shiga biyu. Wal baqaru, sa ko saniya, ma Aufa sanataini wa dakhala fi salitha, duk sa ko saniyan da ta cika shekara 2 cif ta shiga ta uku. Wasu malamai suka ce ko da da kwana ɗaya ne to ya halatta a layya da ita. Sai al'iblu, sai raƙuma, ma Aufa arba'a sanawatin wa dakhala fil khamisa, su ne wanda suka cika shekara 4 cif suka shiga na biyar. To kaga kowanne an sanya masa. Idan rago ne ko tinkiya daga wata 6 zuwa shekara 1. Akuya ne ko ɗan taure wanda ya cika shekara 1 ya shiga ta biyu, wanda ya shiga ta biyun. Yawwa, wannan shi kuma in aka zo sa ko saniya wanda ya cika shekara 2 cif cif ya shiga ta uku. Raƙumi da taguwa wanda ya cika shekara 4 ya shiga ta biyar. Shi yasa wasu malamai ana tambayar sai su ce rago shekara 1, in akuya ne shekara 2, in sa ne shi ma haka shekara 2, wanda ya shiga ya gama shekara 2 zai shiga ta uku. In raƙumi ne sai a ce shekara 5.
Amma daga huɗu ake fara irgan. Shi kuma wancan daga ɗaya ake fara irgan, wancan kuma yana haurawa shi ma daga biyun yana ɗan haurawa ko da kwana ɗaya, shi kenan ya halatta a yi layya da shi. To wannan shine iya shekarun da aka keɓance ma dabbobin da za a yi layya da su. Kaga sharaɗi guda biyu kenan. Bayan sun zama a cikin wancan jinsi takwas, to ga kuma iya shekaru da ake so su cika kafin a yi layya da su. Sai abu na gaba shine jawazu zukuri wal inath. Ya halatta a yi da mata daga cikinsu da kuma maza. In mutum bai samu rago ba sai ya yi da tinkiya. In bai samu ɗan taure ba sai ya yi da me? Da akuya. In bai samu sa ba sai ya yi da saniya. In bai samu raƙumi ba sai ya samu taguwa. Wannan babu komai, ya halatta a yi da namiji ko mace. Domin ya tabbata a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkansu ana yi da su. Kowanne mutum ya samu dai, kawai ana so mutum ya yi saboda Allah Maɗaukakin sarki ne. A nan malam ya ce jawazu dhukuri wal inathi minha. Ya halatta a layya da wa'innan dabbobin mata ko maza. Kuma sun fitar da wannan istinbadi ne ko wannan hukuncin ne daga hadisi na yankan suna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yanka ma kowane ɗa, in namiji ne guda biyu, in mace ne guda ɗaya. Hadisin yake cewa an Ummi Karzin radiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallama qal, daga Ummu Karz take cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anil gulami shatani, ainihin in namiji aka haifa a yanka mushi dabbobi guda biyu, wa anil jariyati shatun, in mace ce kuma a yanka mata ɗaya. La yadurrukum zukuranan kunna am inasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai cutar da ku ba maza kuka yanka ko mata. Wa hadha qalahu sallallahu alaihi wasallama fil aqiqa. Wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta ne game da yanka na suna. To amma malamai suka ce wa talhaqu biha al udhiyya, layya ya shiga cikin wannan, li'annahu kilahuma qurba, dukkan su neman kusanci ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa haza bi ijma'il ulama, wannan babu malamin da ya saɓani akan cewa ya halatta a yanka sa ko saniya ko rago ko tinkiya, duk wannan namiji ko mace, duk wanda aka yanka babu laifi. Sai abu na gaba shine afdaluha. To wanne ne yafi? Wai raƙumi ne yafi ko rago ne yafi? To malamai sun yi saɓani a cikin wannan, amma sai suka rarrabe kuma ga wanda ya tafi Makka zai yi hadaya ga wanda ya fi falala, wanda yake gida zai yi layya kuma ga wanda ya fi falala. Wa afdaluha, malamai suka ce in dai game da layya ne, mafi falala shine ƙananan dabbobin. Adda'anu, rago, afdalu min al-ma'ab, ya fi fiye da ɗan taure ko tinki ko akuya. To bayan wannan summal baqaru, sannan sai sa ko saniya ya biyo baya, summal iblu, sai raƙumi ko taguwa su biyo baya. Haka malamai suka yi rankin ɗinsu a wurin layya. Amma li'anna lahma zakari atyab, ya ce domin abin da yasa ake so a gabatar da maza a ciki in an samu, domin naman dabba wanda yake namiji, sai suka ce atyab, yafi. To wannan kenan. Yace amma dalilu tafdilil baqari ba'da al-ghanami fa huwa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam daha an nisa'ihi fi hajjati al-wada bil baqar. Amma abin da yasa aka ji wasu malamai suna gabatar da sa ko shanu sannan sai ƙananan dabbobi, saboda an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka a hajjatul wada, lokacin da zai yi hadaya wa matansa, sai ya musu da shanu. Sai ya musu da shanu. To sai malam ya ce tambi, ya ce faɗakarwar da muke so mu yi mutane su gane, ya ce wa amma fil hajji, amma yanzu abin da za mu ce shine a aikin hajji, fal afdalu lil hajji, wanda ya fi falala ga mai aikin hajji, alladhi alaihi dam, wanda yanka ya kama shi, at-tamattu, wanda ya tamattu'i, awil qiran, ko kuma wanda ya kirani, in yana da dama, an yasbaha al-ibla, sai ya fara gabatar da raƙumi, sannan me in ba zai iya ba sai shanu, in ba zai iya ba shine sai ƙananan dabbobi. Wannan in zai yi hadaya kenan.
Amma a layyafa ana farawa daga ƙasa zuwa sama. Ya ce faqad nahara an-nabi sallallahu alaihi wasallama an nafsihi fi hajjatil wada'i 63 budna. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjin bankwana, bayan ya yanka ma matan shi wa'incan, shi kuma sai ya yanka raƙuma guda 63, guda 63. Ya ce to fa in lam yatayassar lil hajji al-ibl fal baqar. Mahajjaci wanda zai yi hadaya in bai samu dama ba, bai da daman da zai sai raƙumi, to fal baqaru, sai ya sai sa ko saniya. Wa illa, in bai samu dama ba, fa fal ganam, sai ya je ga ƙananan dabbobi. To kaga in a hadaya kenan an fi son yawan nama, amma a layyafa an fi son daɗin nama. Amma duk wanda mutum ya yi fa ni'ima, ladan shi ya tabbata a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ba wai an ce wannan ya fi lada ba ne, wannan ya fi wannan lada. A'a, malamai ne suka bibiyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka gane ce a'a, to in Annabi sallallahu alaihi wasallama a gida yake ga wanda yake yankawa, amma in aka je aikin hajji kuma ga wanda yake yankawa. To wannan kenan. Sai gaba na gaba shine ma la yajuzu min al-adahi. Menene abin da baya halatta na ainihin dabbobi wanda in suka samu aibi ba za a yi layya da su ba? To hadisai da yawa sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafo aibi guda huɗu wanda in dabba tana da su, a hadisi guda ɗaya lissafo su, to ba a so a yi layya da ita. To amma idan mutum ba sakaci ya yi ba, ya siyo dabban lafiya kalau, wanda shine gaba na kusa da na ƙarshe, in mutum ya siyo dabbar shi lafiyayya, ba sakaci ba ne, sai wannan aibin ya same ta, malamai suka ce babu komai, zai yi layya da ita. Ya siyo da ragon shi lafiyayye ko tinkiya lafiyayya ko akuya da makamantansu ko sa ko raƙumi, sai a wurin shi ne ya samu wannan aibin, kuma ba sakaci yayi ba, to babu laifi, zai yi layya da shi. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aura, ba a yin layya da dabba wacce take makauniya. Amma makantan sai ce albayyinu awaruha, wanda ana ganinta daga nesa an san wannan dabbar makauniya ce, wannan ba za a yi layya da ita ba. Kenan sai malamai suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyinu awaruha, wanda ainihin makantan ta bayyana, bi ma'ana aibin ya fito fili kowa yana gani, shine ba za a yi layya da ita ba. Amma in wanda aibin bai fito ba, dabban ne ba ta gani, amma ba wai ba ta gani kwata-kwata ba ne, ba ta gani sosai ne, ba kowa ma yake ganewa ba, to wannan babu laifi. Amma idan ya bayyana, duk wanda ya gani zai gane wannan dabbar makauniya ce, to ba a layya da ita. Athaniya, dabba ta biyu a cikin hadisin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'arja'u, dabbar da take gurguwa, albayyinu arjuha, wanda ana ganinta wannan gurguntakan ya bayyana, tana tafiya za a gane wannan dabbar gurguwa ce. Amma idan ɗan kaɗan ne wanda ba kowa zai lura da shi ba, ba za ka gane ma wannan dabbar gurguwa ba ce, ko da tana tafiya, to wannan babu laifi. To shine a nan muka ce mutum ya siyo rago ya ɗaure, kawai sai ya rago ya karye, ba sakaci kuma aka yi ba, to kaga wannan babu laifi, za a yanka, za a yi layya da shi, tunda a wurin shi ne ya samu aibin, ba wai ya siyo shi a haka ba ne. Sai dabba ta huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo a wannan hadisin, sai ya ce a dabba ta uku kai, almarida, dabbar da rashin lafiya ya kama ta. Ka san wannan dabbar ba ta da lafiya, sai ka je ka siyo ta a haka, ana kallanta an san ba ta da lafiya. Albayyinu maraduha, wanda rashin lafiyan ya bayyana, to wannan dabbar ba za a yi layya da ita ba, wanda duk wanda ya kalla zai ce kai, wannan dabbar ba ta da lafiya, to ba za a yi layya da ita ba. Arrabi'a, dabba ta huɗu a cikin wannan hadisi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ajfa'u, wacce take ramammiya, wacce ba ta da kuzari, ko da tafiya take tare da sauran dabbobi ita ake bari a baya, gashi ta rame, ana kallanta za a ce kai, wannan dabbar ta rame, to ba a layya da ita. Shi yasa sai ce allati zahaba mukhuha, wanda bargonta duk ya tafi, ba ta da mai a jikinta, ana kallanta an san ta rame, to ba za a yi layya da ita ba. To sai a wani hadisi wanda yake an fitar da shi a cikin Mustadrak ala Sahihaini, hadisin Aliyu radiyallahu anhu, Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a layya da dabba al-muqabala. Al-dabba muqabala shine ma quti'a ɗarfi uzniha, ita ce dabban da aka yanke gefen kunnanta, shi ma in yankan yayi yawa, amma idan ɗan kaɗan ne wannan babu laifi, babu laifi. Au bi mudabaratin, ko kuma dabbar da take mudabara. Mecece dabba mudabara? Ma quti'a min janibi mu'akhiril uzni, wanda aka je gefen kunnanta sai aka yanke can ƙarshe, wannan ƙasa wannan kuma ta gefe sai aka yanke shi, shi ma yankan yayi yawa wanda ko daga nesa za a hango, to wannan ba za a yi layya da shi ba. Aw sharqa al-mashquqatul uzn, ko kuma dabbar da aka huda kunnanta, an huda kuma hujin ko daga nesa zaka iya hangowa ba sai ka matso kusa ba, amma idan ɗan kaɗan ne babu laifi. Yu'fa an yasirul aib, an ainihin rangwame akan aibi ƙarami, amma idan ya zama babba ne wanda daga nesa ma za a iya hangowa to babu laifi, wannan akwai laifi, amma in daga nesa ba za a hango ba to wannan za a iya yin layya da ita. Ya ce au jad'a, jad'a ita kuma wanda an yanke kunnanta gabaki ɗaya ma babu kunna, kenan dabba mai kunne ɗaya ba za a yi layya da ita ba. Amma kuma dabban da take da ƙaho ko rago da yake da ƙaho ɗaya wannan an yi rangwame, za a iya yin layya da shi kamar yadda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan su ne daga cikin dabbobi wanda suke Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kansu, ya faɗi aibinsu cewa ba za a ainihin yi layya da su ba. Amma Malam Anas ya ce a wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, ya manzo Allah maksuratul qarn, ya manzo Allah dabban da kahonta ya karye fa? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadurruka. Qala al-arj, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, aka tambaye shi, ya manzo Allah wacce take tana gurguwa fa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ba zai yi ainihin tasiri ba, amma idan gurguntakan bai yi yawa ba kamar yadda muka yi bayani a farko. To sai da aka gama sai malam ya ce yufa an yasiri min al-uyubi sabiqa, duk aibobin nan da aka lissafo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ɗan kaɗan ne fa an yi rangwame babu laifi, tunda a hadisin ya ce bayyinu awaruha da kuma bayyinu maraduha, to sai ya bayyana tukunna kowa yana gani, to shine ba za a yi layya da wannan ba. Wallahu ta'ala a'lam. To amma sai malam ya janyo hankali ya ce fa'alal muslimi an yastahsana udhiyatahu sifatan wa launa. Yana da kyau musulmi da zai yi layya ya kyautata abin layyan nan nashi ta hanyar siffa da kuma launi. In za a ba Allah Maɗaukakin sarki a bashi mai kyau. Wala yudahi billati fiha al-uyub as-sabiqa, kada yayi layya da wacce take da aibobin da aka ambata, li'annaha qurbatun, domin yana neman kusanci da Allah Maɗaukakin sarki ne. Kuma fala yataqarrabu ila Allah bima laysa bihasanin, kada ya nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da abin da yake ba mai kyau ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la yatayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi wa'lamu anna Allah ganiyyun hamid. Allah yake cewa ku kyautata, kada ku dinga cakuɗa abu mai kyau da mara kyau, wanda inda kai ne aka baka ba za ka karɓa ba, ko kuma za ka karɓa kana rintsa ido ne. To don haka Allah Maɗaukakin sarki tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, aba Allah Maɗaukakin sarki mai kyau. Shi yasa a can waccan ayin Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba za ku zama masu nagarta ba, masu da'a, har sai kun dinga ciyar da dukiyanku wacce kuke so, wanda kuka fi so shi aka fi so ku ciyar, shine sai ka samu lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To sai gaba na gaba shine a ijza'u shatun wahidatun an ahli albayti wahid, rago ɗaya ko akuya ɗaya ko sa guda ɗaya ya ishi mutum da mutanen gidan shi. In kuma ya yanka ya fi haka babu komai, amma guda ɗaya ya ishi mutanen gida. Shi yasa ɗazu mai tambaya da ya tambaya na ce a'a, mutane da yawa ba za su yi haɗaka su sai rago ba, sai dai in mutum shi kaɗai ne da mutanen gidan shi, ya sai ya sai rago sai ya sanya mutanen gidan shi baki ɗaya, to wannan ya halatta, babu komai.
Shi ma hadisai sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama. A nan malam yake cewa ijza'u shatun wahidatun an ahli albayt wahid, rago ɗaya ko akuya ɗaya ko sa ɗaya ko raƙumi ɗaya ko taguwa, duk wannan ya isa mutum ɗaya da mutanen gidansa. Wa tajzi shatun wahidatun an ahli albayt alwahid walau kanu 100 nafs, ko da su 100 ne a gidan sai aka yanka rago ɗaya, in za ka yanka ka ce ni da mutanen gidana, duka kowa ya shiga cikin ladan. Wal maqsud bi ahli albayti ahli rajuli, me ake nufi da ahli albayti? Shine iyalan mutum, allazina hum tahta kafalatihi wa nafaqatihi, wanda suke ƙarƙashin kulawan shi, shi yake ciyar da su, shi yake tufatar da su, to wannan suna ƙarƙashin kulawan shi. In ya yanka guda ɗaya duka sun shiga cikin ladan, in ya yanka da yawa kuma babu laifi. Li hadisi Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, saboda hadisin Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce kunna nudahi bishati al-wahida yasbahu ar-rajulu anhu wa an ahli baitihi. Yace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mun kasance muna yin layya da rago guda ɗaya, mutum yana yankawa da shi da mutanen gidan shi. To wannan ya halatta kenan. Sannan hadisai sun tabbata, waƙad sabata annan nabiy sallallahu alaihi wasallam daha bi kabshain, ya tabbata ashe in kana da dama zaka iya yankawa fiye da ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da raguna guda biyu, ya ce ahaduhuma, ɗaya daga ciki, anhu wa an ahlihi, da shi da mutanen gidan shi, wal akhar, ɗayan kuma, amman lam yaddahi min ummatihi, ya yanka ma duk wanda bai yi layya ba a cikin al'ummarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka ɗaya, ya ce to wannan na al'ummata, wannan kuma ni da mutanen gidana. To kaga ashe in mutum yana da dama zai iya yin fiye da ɗaya ɗin, amma in ya ɗaya ma ya halatta. Sai malam ya ce hal yajuzu lil auladi an yashtariku ma abihim fi shat? Shin yara za su iya tarayya da iyayensu a wurin layya, za a yanka rago guda ɗaya ko sa guda ɗaya? Ya ce na'am, ya halatta. Ya juzu lil auladi an yashtariku ma abihim li shira'i shat. Ya halatta ‘ya'ya su yi tarayya da iyayensu wurin siyan abin layya guda ɗaya. In ɗan ne ya siya sai ya ce ya sa iyayen shi, in iyayen ne suka siya sai su sanya duka mutanen gidan, ya halatta. Amma fa in mutum shi bai da dama, amma in kana da dama ka yi. In kana da dama ko da mahaifinka zai yi to kai ma ka yi. In faɗa ƙilan in ka lissafa daga January zuwa Disamba, datan nawa kasa a cikin waya da kati nawa kasa, kaga kenan zaka iya yin layya kai ma, ba sai ka jira iyayenka sun yi ba ko? Yawa yawa. In ka duba sai ka ce a ashe ni ma zan iya yi kenan. To amma idan aka yi guda ɗaya a gida duka ya isar insha Allah, za a iya tarayya ga baki ɗaya a ciki. To sai abu na gaba, za a iya yin tarayya a wurin layya? Eh, za a iya yin tarayya a wurin layya, amma kuma banda rago, banda ƙananan dabbobi ko a wurin guda biyu ne kawai, ko shanu ko kuma raƙuma. Shine gaba na gaba. Malam ya ce jawazul ishtiraki fil budunati wal baqara, ya halatta a yi tarayya a cikin raƙuma ko kuma shanu. Yajuzu an yashtarika asharatu ashkhasin fi badana, ya halatta mutane 10 su haɗu su yanka raƙumi ɗaya. Albadana aljamal awin naƙa, mace ko namiji, raƙumi ko taguwa, ya halatta mutane guda 10 su haɗu su yanka. Wa saba'atun fi baqaratin, mutum bakwai kuma za su iya haɗa kuɗi su sai sa guda ɗaya ko saniya ɗaya su layya da shi. Sawa'un kanu ahla baitin aw buyutin, daidai ne mutanen gida ne suka tattaru suka siya su bakwai, ko a'a kowa yana da gidan shi daban, duka kowa ladan za ta kai mishi. Wannan yana da gidan shi da iyalan shi, wannan gidan shi da iyalan shi, sai muka ce to mu haɗa kuɗi mana mu sai sa ko saniya sai mu layya, wannan ya halatta. To amma mutane bakwai, duk da hadisai sun tabbata, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiya ya haɗa a cikin saniyan ma aka haɗa mutum 10, amma malamai sai suka ce kila lokacin babu dabbobi ne, ana halin tafiya, sallah ta zo, shi yasa raƙumi aka haɗa mutum 10, a cikin shanun ma aka haɗa mutum 10. Amma abin da ya fi shine in sa ko saniya ne mutane bakwai, amma idan raƙumi ne mutane 10. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Yace kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin. Mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tafiya. Fa hadara al-adha, sai babban sallah ta zo. Fa zabahna al-baqara an sab'a, sai muka yanka, kowane mutum bakwai sai suka haɗu suka yanka saniya. Wal ba'ir an ashara, mutane 10 kuma suka haɗu suka yanka raƙumi. To akwai ruwayar da ta zo wata tafiyan kuma da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya haɗa goma goma. To amma wannan hadisin shine malamai suka fi rinjayarwa, shine hadisin Imamu Ahmad wanda Abdullahi bin Abbas ya rawaito, kuma yana cikin tafiyar. Shi yasa ya ce kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. To ashe babu laifi mutane bakwai su haɗu akan saniya su siya su layya, ko kuma mutane 10 su sai raƙumi ko taguwa, shi ma namiji ko mace duka ya halatta a yi. Sai gaba ta gaba shine waqtul udhiyya. Yaushe ne ake yin layya? Wani lokaci layya yake farawa, wani lokaci yake karewa? Bidayatu tadhiyya yawmul eid la qablahu. Ana fara layya ne ranan idi, ba washe garin idi ba, ranan idi ake fara layya. Wannan shine farkon ranan da ake layya. Kaga ai ko wa'inda suke aikin hajji, idan aka yi hawan Arfa ran 9 ga wata, aka kwana a Muzdalifa, washe gari ranar sallah shine ranan yanka. Wala yaddahi illa yawma idin ko yawma idil adha. Kar mutum ya yanka abin yankan shi sai ranan idi. Wa huwa al-yawmul ashiru min dhulhijja, shine rana na 10 na watan Zulhijja. Shi ma ba'da salatil imami wa khutbatihi, bayan limamin ka ya idar da sallah yayi huɗuba. Wa ba'da an yasbaha huwa, bayan limamin ya yanka. Faman zabaha qabla al-imam fa udhiyatihi batilatun wal ya'id udhiyatin ukhra. Duk wanda ya je ya yanka kafin limamin shi ko shugaban shi ya yanka, to wannan layyan nashi ba a karɓa ba. Domin me? Hadisin Jabir, Allah ya kara yadda a gare shi, qala, yake cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawman nahari bil Madina. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana babban sallah a garin Madina. Fataqaddama rijalun, ana idar da sallah wasu mutane kawai sai suka yi gaggawa suka tafi. Fanaharu, suka je suka yi yanka. Fazannu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qad nahara. Su sun bar annabi sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba, da suka koma gida sai suka ce a zaton mu da yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama huɗuba har ya yanka ragon shi. Sai suka yi fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam man kana nahara qablahu an yu'ida bi naharin akhar. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika musu, ya ce duk wanda ya yanka kafin ya yanka, to in yana da wani rago ya sake yankawa. Wala yanharu hatta yanhara annabiyya sallallahu alaihi wasallam, kada su ainihin yi yanka har sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yanka. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. To kaga wannan yake nuna mana ashe farkon lokacin layya shine ina kai sallah, sai ka duba wani masallaci kai sallah, a an yi yankan, sai ka yi haƙuri a yanka sai ka tafi. Wannan shine ya fi kora shakka. To amma limami ne kawai in ya yanka, a shugaba ma in ya yanka nashi duka, da yake da limamin shugaban shine limami, shugaban gari shine limamin gari. To daga baya kuma aka raba. To idan shugaba ma ya yanka, shi ma ana hukunci da yankansa. Gwamnan gari ko sarkin gari ya yanka nashi, shikenan kowa zai iya yankawa, kowa zai iya yanka nashi. Domin malamai suke cewa, wasu malaman suka ce wal maqsudu bil imami huwa hakimul balda. Abinda ake nufi da limami ba liman da ya jagoranci sallah shi kadai ba, hatta sarkin gari ma, shugaban gari, idan ya yanka nashi za a iya yankawa. To wannan shine lokacin da ake fara layya. To yaushe ne lokacin da layya yake karewa? Shine nihayatu waqtiha, ƙarshen lokacin layya. Wa yamtaddu waqtuha ila akhiri ayyami tashriq. Lokacin layya yana da tsawo tun daga ranar sallah har zuwa kwanaki 3 bayan sallah, wanda ake kira ayyamut tashriq. Fa ayyamu zabhi arba'atu ayyam. Yanzu malam ya ce in ka irga zai zama kwanakin da ake yanka kwana 4 kenan. Wahiya su ne yawmun nahar, ranar sallah, wa thalathatu ayyamin ba'dahu, Da kwanaki 3 bayan sallah. Ranar sallah 10 ga wata da 11 ga wata, 12, 13, in ka irga zai baka kwana 4. To yana karewa ne da faduwar rana na 13. To daga nan shi kenan kuma an rufe ƙofa na yin layya. Li hadisi Jubair bin Mut'im, saboda hadisin Jubair dan Mut'im yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ayyami tashriqi dhabhum, dukkan kwanaki ukun nan bayan sallah ranan yanka ne, in mutum yayi zai samu lada. Sannan da rana ne kawai mutum zai iya yanka rago? A'a. Wa yajuzu zabhi fil layli, hadda daddare ma ya halatta ka yanka, wan nahari da rana, min hazihi al ayyam, a cikin wa'innan kwanakin. Li'anna Allah ta'ala qala, domin Allah madaukakin sarki yake cewa wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, dan su ambaci Allah madaukakin sarki a cikin kwanaki sanannu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, a cikin abin da Allah madaukakin sarki ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Sai malam ya ce wa haza yashmalu al-layl wan nahar, wannan ya tattaro dare ko yini, dan akwai malaman da suke cewa in rana ta faɗi kuma ba za a yi yanka ba. A'a, za a iya yi, amma sai dai ka bari da rana ɗin sai ka yi ko da safe, kada da daddare kawai a ga jini yana fitowa ta gidanka ko yawwa. Ka bari da rana ko da safe sai ka yi, amma in ka yi da daddare ba wanda zai ce bai yi ba. To don haka malam ya ce wannan ayar sai da bata bambance ba da rana za ka yanka ko da ainihin da daddare. In dai liman ya yanka nashi, shugaba ya yanka nashi, to duka daga wannan lokacin ya tafi har zuwa kwana na uku bayan sallah ya halatta a ainihin layya. To sai mun ji lokacin farawa da lokacin gamawa. Hukumul inabati fi tadhiyya, sai hukuncin kuma a mutum ya sanya wani yana ibance shi a wurin yanka. Shin yanzu mutum zai iya sawa a mashi yanka? Eh, zai iya sawa. Malam ya ce istihbabi mubasharati tadhiyya, ya halatta mutum ya yanka da kanshi. Sannan kuma jawazul inabati fi tadhiyya, ya halatta kuma ka wakilta wani ya ainihin yanka maka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara yadda a gare su, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yanka wa'innan raƙuma da ya yanka guda 63, ya yanka wasu daga ciki ne sai ya ce to ya wakilta Sayyidina Aliyu ya yanka sauran. Ya yanka sauran. To kaga wannan ya halatta kenan ka sanya niyaba ka ce wani ya yanka maka. Mata fa za su iya yankawa? Ya halatta su yanka, shine gaba na gaba. Ko a'a, ba za su yanka ba, dole sai namiji? A'a. Malam ya ce ya juzu lil mar'ati muslima an tasbaha biyadiha, mace ma in za ta iya yankawa da hannunta ta yanka. Wa yajuzu lil mar'ati muslima an tasbaha sawa'un kanat tahira am ha'ida, ya halatta mace musulma ta yanka, ta yanka kaza a gida, ta yanka rago, ta yanka saniya in za ta iya duka. Domin dukkan wasu ayyukan ibada yana zama daidai da daidai ne sai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, mata su ga yanda za su yi. Amma idan ibada aka farlanta ta ba a bambance tsakanin mace da namiji ba, to kowa da mata da maza duka za su yi wannan. Kuma ya ce sawa'un kanat tahira, tana cikin tsarki, am ha'ida, ko kuma tana cikin jinin haila, tana cikin jinin al'ada. Wala dalila yamna'uha min zalika, babu abin da ya hana mace ta yanka a cikin addinin musulunci. Bal qala Allah ta'ala fi suratul ma'ida, Allah madaukakin sarki ma a suratul ma'ida yake cewa, ayar da Allah ya jero wasu dabbobi da ba za a ci ba, wacce ta faɗo daga sama, da wacce aka shaƙe ta, da wacce aka soke ta ta faɗi, da wacce ta harɗa kanta ta mutu, duk ba za a ci ba. Ya ce illa ma zakkaitum, sai dai abin da kuka yanka. To malamai sai suka ce ai a ayan Allah bai ce namiji ko mace ba, sai dai abin da kuka yanka ko al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wa haza yashmalu ar-rajul wal mar'a, wannan ya halatta mata da maza gabaki ɗaya. Kuma akwai hadisi da ya tabbata anna jariyatan li Ka'ab bin Malik, akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ka'ab dan Malik, wanda yana daga cikin sahabbai guda uku wanda suka yi fashin zuwa yaƙin Tabuka, har ayoyi a cikin suratul Tauba suka sauka a kansu. To kaga suna daga cikin masu daraja kenan. To yana da wata baiwa wacce take mai kiwo, kanat tar'a ganaman fi sala'in, Ta kasance tana zuwa kan duwatsun Madina tana mai kiwon dabbobi. Fa usibat shatun minha, sai kyarkeci ya zo ya kama wata akuya ko wani rago daga ciki. Gashi ya ji mishi ciwo, kuma wannan dabbar in aka batta za ta mutu. Fa zabahatha bi hajarin, sai ta maza ta nemi dutse sai ta yanka wannan dabbar. Da aka dawo, fasu'ilan nabi sallallahu alaihi wasallama, fasu'ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, ga mace ta yi yanka ya manzon Allah, to ya za a yi? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuluha, ku je ku ci, babu komai. To wannan yake nuna babu laifi. Sai hadisi na ƙarshe saboda lokaci, a hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda Imam Bukhari da Muslim, Imam Bukhari suka ya fitar da shi da Imam Hakim a cikin Mustadrak, yake cewa annahu kana ya'muru banatahu, lalle Abi Musa al-Ash'ari ya kasance yana umurtan 'ya'yan shi mata an yasbahna, su ainihin yanka ainihin dabban su na layya, bi aidihinna, da hannayensu. Wannan ya nuna cewa ashe mace din za ta iya yanka. In ba za ta iya ba fa, ya halatta ta na'ibantar da wani, cewa ne yi mana yanka ka na'ibance mu, kowa ne yanka, duka wannan ya halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu gobe. Akwai karatu na Modibo Halilu ran Litinin, to ran Talata insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Akwai abubuwan da ya rage insha Allah, na cewa ya halatta a yi mamaci layya, sannan kuma menene ladubba na yanka din. In muka gama sai mu hada da sallan idi insha Allah, hukunce hukuncen sallan idi. Wannan yake cewa ƙarin bayani malam, a rana na uku shine mun ce kwana 4 ko, da ran sallah 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. To ya ce a ranan a yankan ƙarfe nawa ne ya kamata a ƙa'ida a tsaya agogon Najeriya? Shine lokacin da rana ta faɗi, lokacin da aka kira sallan magariba shikenan yankan ya ƙare insha Allah. To, ƙarin bayani malam, shin wajibi ne a yi wa ragon layya alwala ko wanka kafin a yanka shi? Ba wajibi ba ne, amma idan ragon fa ya yi datti za a iya wankewa. Akwai a cikin shi yasa na ce a ƙarshe za mu lissafo wasu hadisai wanda ba su inganta ba, wanda ake cewa kowane gashi ɗaya lada, ko kowane gashi ɗaya lada, kuma ko kuma ran tashin kiyama ragon da ka yanka shine zai tsallakar da kai siraɗi. A'a, to kuma bacin a filin hisabi an mai da su ƙasa, wani ragon ne kuma zai taso ya tsallakar da kai siraɗi? Ai Allah maɗaukin sarki zai ce kunu turaban, ku zama ƙasa. In aka gama hisabi a filin hisabi, idan dabbar da take da ƙaho ta tunkuyi wacce ba ta da ƙaho, a ran tashin kiyama Allah zai halitta ma waccan ƙaho ta rama. To in aka gama ma dabbobi hisabi sai Allah ya ce kunu turaban, ku zama ƙasa. Shine lokacin in kafirai suka ga haka a ƙarshen suratin Naba'i sai su ce ya laitani kuntu turaba, ya Allah mu ma da ka ƙyale mu mana ka zama da mu ƙasa kamar yadda dabbobin nan suka zama ƙasa. To ba a mishi alwala, amma babu laifi a wanke ragon insha Allah. Ladanka yana nan sosai, ko da gashin ya zuba lada na nan insha Allah. Kai ne aka ce kakka cire gashin jikinka. Wallahu ta'ala a'lam. Amma maganar alwala ni ban ma taɓa ji ba sai yanzu da aka yi wannan tambayar. Na'am. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai wani bawan Allah da yake bukatan addu'a wanda muna sallah tare da shi, yace yan uwa a sanya shi addu'a. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya mishi bukatan shi. Ya Allah, duk wani mai maka sujada wanda yake da wani buƙata na alkhairi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka biya mishi bukatun shi na alkhairi. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka ba mu ikon rayar da wa'innan kwanaki guda 10 kuma ka karɓa mana ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiyan kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara musu. Allah muna roƙonka abubuwan tsoro da suke faruwa a ƙasar mu Allah ka yaye mana. Allah madaukakin sarki ka ainihin tsaida mana da wannan, ka cire mana da tsoro, ka dawo mana da aminci da arziki mai albarka. Allah muna roƙonka Zaɓe da ake ta fuskanta, Allah maɗaukin sarki ya sa a yi shi lafiya, kuma Allah ka zaɓa mana shugabanni wanda suke mafiya alkhairi, masu tsoron Allah maɗaukakin sarki, wanda za su yi ma mutane jagoranci, jagoranci na alkhairi. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya ansa mana dukkan ibadunmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.